Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV. Ƙasar Najeriya ta umarci jihohin ƙasar da su dakatar da yi wa mutane rigakafin cutar corona na AstraZeneca. 'Yan bindiga sun sake kai hari ofishin 'yan sanda a jihar Imo kwanaki 3 da ƙungiyar IPOB suka kai hari helikwatar 'yan sandan jihar. Sabon sufetan 'yan sanda a Najeriya ya sha alwashin kawar da dukkanin ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya ce akwai miliyoyin makamai da ke hannun mutane ba bisa ƙa'ida ba. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 25 ga watan Sha'aban shekara ta 1442 bayan hijirar annabin tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Afrilun shekara ta 2021 miladiya. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalam Abubakar ya ce mutane 80,000 aka kashe a ƙasar a sakamakon rikicin 'yan tada ƙayar baya. Haka kuma mutane miliyan 3 ne suka rabu da muhallinsu zuwa wasu wuraren na daban. Abdulsalam Abubakar, wanda shine shugaban kwamitin zaman lafiya a Najeriya, ya bayyana hakan ne a yayin taron masu ruwa da tsaki wanda ya gudana a jiya a Abuja. Ya ƙara da cewa sama da makamai miliyan 6 ne ke hannun mutane daban-daban a Najeriya ba bisa ƙa'ida ba. An shirya taron ne don tattauna hanyoyin da za a magance tashe-tashen hankulan da ake fama da shi a ƙasar. Mutane daban-daban ne suka halarta daga ɓangaren shugabannin addinai da shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa, sai attajirai da sauran masu ruwa da tsaki a kwamitin. Haka kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Yakubu Gowon ya halarci taron da sauran mambobin kwamitin. Yakubu Gowon ya shawarci 'yan Najeriya da su fuskanci matsalar da ake ciki tare da kawar da batun rikicin addini ko ƙabilanci. A cewarsa, dukkanin matsalar da ake fuskanta ta shafi kowa. A karo na biyu, 'yan bindiga sun sake kai hari ofishin 'yan sanda tare da sace ɗan sanda guda a jihar Imo. Kwanaki 3 da kai hari helikwatar 'yan sandan jihar Imo, a yau Alhamis 'yan bindigar suka sake kai hari tare da sace jami'i guda. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta zargi ƙungiyar IPOB da kitsa harin, ƙungiyar da ke fafutukar ɓallewa daga Najeriya. 'Yan bindigar sun sake kai hari helikwatar 'yan sanda a ƙaramar hukumar Mbaitoli a jihar Imo. A ranar Litinin kuwa, rahotanni sun nuna cewar kusan mutane 2,000 ne 'yan bindigan suka kuɓutar waɗanda ake tsare da su a gidan yari na Owerri. A jihar Ebonyi ma sai da 'yan bindigar suka sake kai hari ofishin 'yan sanda tare da jikkata wasu. Kwanaki guda da kai harin jihar Imo wanda aka kai ranar Litinin. A Ebonyi an kuɓutar da masu laifi da ake tsare da su a caji ofis ɗin 'yan sandan. Kakakin hukumar 'yan sanda a jihar Ebonyi ya tabbatar da faruwar lamarin. A kwanakin nan dai ana kai hare-hare zuwa ga jami'an 'yan sanda da ke kudancin ƙasar, wanda ake zargin 'yan ƙungiyar IPOB masu rajin ficewa daga Najeriya suke kaiwa. Rundunar 'yan sanda a jihar Ogun ta kama wani mai suna Ubang Williams, wanda ake zargi da yi wa 'yar cikinsa mai shekaru 12 fyaɗe. Mutumin mai shekaru 49 a duniya ya shiga komar hukumar ne bayan wani da ya kai rahotonsa abin da ya faru zuwa ga wani caji ofis ɗin 'yan sanda a jihar. A bayanan da 'yan sanda suka samu, sun ce mutumin ya kasance yana yi wa 'yar tasa fyaɗe tun tana shekaru 7 a duniya. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Abimbola Oyeyemi ya ce sun kama wanda ake zargi a ranar Litinin. Wanda ake zargin ya bayyana cewar ya yi hakan ne sakamakon matarsa ta tsufa sannan ba ta burge shi.
Tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ya mika ƙorafin zuwa ga helikwatar 'yan sanda da ke Ota domin faɗaɗa bincike. Sannan ya bayar da umarnin kai yarinyar zuwa babban asibiti domin a duba lafiyarta. Ministan 'yan sanda a Najeriya Muhammad Dingyadi ya kafa kwamitin na musamman domin duba ƙorafe-ƙorafen al'umma akan 'yan sanda. Ministan ya ƙaddamar da kwamitin ne a jiya Laraba a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce an kafa kwamitin ne domin duba ƙorafin 'yan sandan wato 'yan Najeriya akan 'yan sanda tare da hukunta waɗanda suka yi ba daidai ba. Tun a baya akwai kwamitin wanda ake kira da PPCC, sai dai baya aiki yadda ya kamata saboda rashin kuɗaɗen gudanarwarsa. Samar da kwamitin zai taimaka wajen baiwa 'yan Najeriya dama domin ƙwatar musu haƙƙinsu daga jami'an 'yan sanda da suka ci zarafinsu. Ministan ya ce abin da ya faru a baya na rikicin rushe rundunar 'yan sandan SARS ya faru ne saboda rashin aikin kwamitin. Sannan ya buƙaci kwamitin da ya buɗe dukkanin ƙofofinsa domin sauraron al'umma tare da ƙarfafa musu gwiwa akan cewar za su yi aiki domin ƙwato musu haƙƙinsu. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko bayyana mana labarin da ke wakana a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Za ku iya ziyartar dukkanin shafukan sadarwar mu a kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Ministan Lafiya a Najeriya ya bayar da umarnin dakatar da gudanar da allurar rigakafi ga 'yan ƙasar a sakamakon rashin tabbacin lokacin da za a kawo kashi na biyu na rigakafin allurar corona zuwa ƙasar. Aka bayar da umarnin dakatar da rigakafin domin samun damar yi wa waɗanda aka yi wa rigakafin a farko. Ministan Lafiya Osagie Ehanire shi ne ya baiwa gwamnonin jihohin ƙasar umarnin dakatar da gudanar da rigakafin domin a samu damar yin zagaye na biyu ga waɗanda aka yi wa a farko. Da zarar an ƙarar da rabin rigakafin da aka karɓa a Najeriya, za a yi amfani da sauran domin maimaitawa waɗanda aka yi wa a lokacin farko. Ƙasar Indiya ce ta dakatar da fitar da rigakafin da aka samar don rage yaɗuwar cutar a duniya. Rigakafin da aka samar na AstraZeneca ya illata lafiyar wasu tare da sanadin rasa rayukan mutane.
A dalilin hakan ne ma ya sa wasu ƙasashen suka dakatar da rigakafin ga 'yan ƙasar. Sai dai ana zargin jabin rigakafin ce ke haifar da hakan. Kuma Najeriya ta ce ba ta zargin akwai jabin rigakafin da ya shigo cikin ƙasar. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wata matashiya mai shekaru 15 a duniya. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Saminu Abdullahi ya fitar a yau, ya ce matashiyar ta mutu ne a yayin da ta fada cikin wani ruwa. Matashiyar 'yar unguwar 'Yan Sama a ƙaramar hukumar Kumbotso a Kano. Kakakin ya ƙara da cewa a jiya Laraba suka samu kira akan abin da ya faru da matashiyar, kuma nan da nan suka aika jami'ansu domin ceto rayuwarta. A bayanin kakakin ya ce matashiyar ta je wajen ne domin yin wanka, kuma a nan ne ta tarar da ajalinta. Tuni suka miƙa gawar Humaira Muhammad ga mai unguwar 'Yan Sama domin baiwa iyayenta. Saminu Abdullahi ya ja hankalin iyaye da suke sanya idanu akan 'ya'yansu waɗanda suke zuwa bakin ruwa domin yin wanka, har ma da sauran wurare masu hatsari. Muƙaddashin sufetan 'yan sanda na ƙasa a Najeriya Usman Alƙali Baba ya sha alwashin kawar da ayyukan 'yan tada ƙayar baya da suka addaba ƙasar. Ya bayyana hakan ne bayan wato makala masa bajo a matsayin babban sufetan 'yan sanda na ƙasa na riƙo, wanda mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da wato da ministan 'yan sanda Mai Gari Dingyadi suka saka masa ajiya. Usman Baba ya tabbatar da cewar zai yi aiki da ƙwarewarsa domin daƙile ayyukan masu satar mutane, 'yan bindiga da sauran ayyukan ta'addanci a ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya bayyana wa sabon sufetan 'yan sandan cewar ana kyautata masa zato, sannan ana buƙatar ayyuka a aikace musamman ga 'yan Najeriya. Daga jiya Laraba Usman Baba ya fara aiki a matsayin sufetan 'yan sanda na ƙasar. An yi taron bashi tuta ne a ɗakin taro na rundunar da ke babban birnin tarayya Abuja. To anan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad, Yahaya Balafage, Masauda Abdullahi. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.